Lafiya. Saboda 'yan ta'adda sun shirya kansu, sun yi ƙungiya tare da taimakon duk wanda ke buƙata, wanda suke buƙata ya taimake su, na daga shugabanninsu, na masu kuɗinsu, na masu mulkinsu. Saboda haka nan suna yin abin da suka ga dama, kuma ana zura musu ido. Domin abin da ya sa muka ci ana zura musu ido, abin da aka yi ɗaya, aka yi biyu, aka yi uku, aka yi huɗu, kai har ta kai ga tsokanarsu ta kai ga sun kashe soja wanda ya kai darajar general. General ɗin da sai da ya gama aikinsa har shekarun ritayansa ya yi ritaya, mai mukamin darakta na mulki a hukumar soja ta ƙasar nan, aka yi mai kisan gilla. Tun ana jin wai wai wai, aka haɗa kwamiti riƙaƙƙe na sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro na ciki da wane ne da civil defense da wane ne da komai. Aka gane inda aka kashe shi, aka je aka binne shi. Bayan haka aka kwakwale shi daga wurin nan, aka je aka jefa shi cikin wata rijiya. Duka aka bi kwaf-kwaf aka gano duka waɗannan abubuwan, hatta da kayansa da takalmansa da gawansa, komai. Ba abin da kowa bai gani ba wanda ba a nuna ba a social media, amma har yanzu maganan kenan. Wannan sai ya sanya sun samu lambar yabo akan aikin da suka yi, sun samu approval na cewa abin da suka yi daidai ne, saboda haka nan su ci gaba da yi, ba abin da zai faru. Wannan shine ma'anan abin kawai. Domin in ba haka ba, aƙalla idan da an ce misali waɗannan farar hula ne suna wucewa ana kashe su, ba su da matsayi, wane ne da sauransu, amma a ce soja wanda ya kai darajar general, kuma a general ɗin ba wai wanda yake fitaccen general wanda yake yana da matsayi a hukumar soja, ya gama bauta ma ƙasar nan, ya ba da rayuwansa, ya yi ritaya ba da daɗewa ba, mutanen suka aika shi lahira. Maganan kenan har yau. An zo an yi burin-burin an kama, aka ce an ba da beli. To har yanzu dai ba mu jin me aka yi ma waɗannan mutane ba. Saboda haka in dai kai musulmi ne ko kuma abin da suke ce ma Hausa Fulani, to shi kenan rayuwarka na cikin hatsari a irin waɗannan hanyoyin. Kuma Allah ya taimaki irin waɗannan mutanen cewa su musulmai mutane ne masu hangen nesa, masu dubayya, kuma masu kwantar da hankalin mutanensu. In ba don haka ba, idan aka yi ɗaya ba za a ƙara ba, ba za a ƙara ba ko ana so a yi. Sa'an nan kuma abu na biyu, aka samu shugabanni masu taimaka ma irin wannan aikin kai tsaye ko a fakaice. Wannan karan an zo an dan samu dama-dama saboda an samu gwamna wanda yake shi ga alama ba goyon bayan wannan abun yake yi ba. Duk da yake na ji hirar da aka yi da wani babba cikin musulmai a Jos wanda yake cewa wannan ma a da ne lokacin da yana neman bukatansa, amma yanzu ya samu bukatansa, saboda haka nan shi ma ya bi sahu. To wannan tunani da ake ma gwamnan da ke ci yanzu a Plateau na cewa wani garkuwa ne ko kuma wata inuwa ce na kawo zaman lafiya, yana daga cikin abin da ya kwantar da wannan wutar, yana ɗaya daga ciki. Amma kai da an san cewa mutane sun san cewa shi ma sahun waɗancan ne, to maganganun da shugabanni suka yi, shugabanni na addini, shugabanni na siyasa, shugabanni na wane ne, yana da wahala ma mutane su saurari waɗannan maganganu. Amma za ka ga cewa saboda dattakunta da hangen nesa na shugabanni na arewa, shugabannin addinin da ƙungiyoyi, za Za ga cewa kowa abin da yake cewa a kwantar da hankali a ga abin da hukuma za ta yi. Mai alfarma Sultan magana da yake nan, Sheikh Dahiru Bauchi Usman Bauchi, wanda yake mabiyansa ne waɗanda yake bayan suna dawowa daga taron da ya shirya aka yi mutane wannan kisan gilla, shi ma ya kira haka nan, duk da yake ya yi wasu maganganu masu ƙarfi. Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa a Sheikh Balalau shi ma ya ce a kwantar da hankali a ga abin da hukuma za ta yi. Duk wanda da ya yi magana cikin manya, abin da yake cewa a kwantar da hankali a ga abin da hukuma za ta yi. To akwai tarihi dai ga nan ba ɗaya ba biyu ba a rubuce wanda kowa ya sani, wanda yanzu kamar yadda muka faɗa, hatta soja wanda ya ƙara rayuwar shi ga baki ɗaya har ya yi ritaya, mai matsayin darakta na administration a hukumar sojan Najeriya, aka mai kisan gilla kuma aka tabbatar, amma ba a yi komai ba. Wannan ya isa ya sa mutane su ɗauki doka a hannunsu, amma aka ce a yi haƙuri a ga abin da za a yi. Yaushe zai zama cewa dan kana mabiyin wani addini ko kuma kana wani ƙabila, shikenan rayuwarka na cikin hatsari a hanyar da wasu ƙabilu ko kuma wasu mabiya wani addini suke masu yawa? Ai mu muna da yawa a wasu ɓangarorin wanda yake kuma muna zaune da ire-iren waɗannan mutanen, me aka yi? Wannan yana da kyau hukuma da jami'an tsaro da kuma shugabannin irin waɗannan mutanen, idan suna da hankali, su fa duba cewa fa Bahaushe ma yana cewa mai haƙuri, mai haƙuri idan aka ƙure shi bai iya reaction ɗin, bai iya ramuwa ba. An yi ɗayan nan, an yi biyu, kai hatta kai ga wani karan da aka yi wannan kisan kiyashi, har gasa naman mutum aka yi ana ci. Duk an yi bidiyo ba inda ba gani ba, naman mutum musulmi aka gasa ana ci. To tsakani da Allah, irin wannan al'amarin baya haihuwar ɗa, baya haifar ma ƙasa ko kuma al'umma ɗa mai ido. Saboda ita fitina ba wai wani suna ne wata ƙabila ba cewa su ne fitina. Kowa ya iya fitina fa, kowa ya iya ta. Amma akwai abubuwan da ke taka musulmi burki, akwai abubuwan da yake dubawa, akwai kaza kaza da sauransu, wanda yake abubuwan nan kullum ƙurewa ake, ƙurewa ake, ƙurewa ake yi, har dai ana kai musulmai bango. Ta yaya za a ce hanya wacce yake ta ƙasa ce, haƙƙi ne na Bahaushe, na Bafulatani, na Bayarabe, na Inyamuri, na Berom, na wane ne, haƙƙi ne na kowa. Sa'an nan wannan hanya kuma ta zama ce makabarta ce ta wasu al'umma saboda addinin su. Kuma wannan abu ana tana ta faruwa ana gani, kuma har a zo a yi bidiyo. Kuma wa kake zaton ma zai wannan bidiyon ma? Alal misali, ka san dai ba waɗannan da ake bi ana kisa su kai wannan bidiyon ba. Mutum ma yana gudu ya tsere da ransa, ina ya isa bidiyo? Sai dai idan su masu kisan ne a natse suka yi saboda sun san babu abin da za a yi, kuma suka tura domin su san su ga me za a yi, babu abin da za a yi. Wa kake zaton wanda yake gudun tsira ana farautan shi zai yi bidiyon ana yanka mutum, ana ɗauko dutse ana fasa abin nan, ana jefa masa? Baya da wannan lokacin, hankalinsa a tashe yake, a rikice yake, neman tsira yake yi. Amma wani na nan a natse na yin wannan abu. To waɗannan abubuwa duk shaidu ne ga sunan a hannu. Amma alhamdulillah ana ganin alamu, ana ganin alamu na cewa ƙila wannan karan mai yiwa za a yi wani abu. To Allah maɗaukin sarki ya sanya a yi wani abu, domin wannan shine hanyar kwanciyar hankali, shine zaman lafiya, kuma shine hanyar da ƙasa za ta ɗore. Amma yau ka san cewa da kai da wani naka, da wani ɗan ƙabilanka, da mai wani addini irin naka baya da kwanciyar hankali, baya da tsira a wuri kaza, to me zai sa kai ba za ka taimaka mashi ba? Abin da ya sa ba za ka taimaka masa ba, musulunci yana da tsarinsa.
Wasu mutane ba za su je su yi illa, su kisan gilla ba, sa'an nan a ɗauki fansa akan wasu waɗanda yake ba su ji ba, ba su gani ba. Musulunci baya haka. Amma da wani abu zai ɗan faru ɗan kaɗan a wani wurin, za ka ga cewa sai su fito su tattabe hanya a ta yin irin wannan kisan gilla. Ai haka ake ta yi a Kaduna, har Allah maɗaukin sarki ya kawo wannan gwamna Malam Nasiru El Rufai, wanda yake wannan wurin da ake cima Gonin Gora ɗin nan, shi ma wata makabarta ce ta musulmi. Har sai da ya tsaya ya yi maganar cewa to in suka ƙara yin wani abu mai kama da wannan, wannan garin ya tashi kenan. Kuma Allah ya sa shugaba ne tsayayye, idan ya faɗi kalma ya tsaya kanta, kuma sun san cewa zai aikata. Tun daga nan wurin dai ba mu ƙara ji ba. Amma ba a taɓa samun wani abu ma irin wannan wanda aka yi a Jos ba, ko kuma ƙabilun Plateau suka san cewa eh, lallai hukuma na shirye da ɗaukar matakin da ya dace a kansu idan suka wannan abu. Shi ya sanya suke ta yi. Ai an kai makura, an kai makura. In dai ana cewa civilian ake kashewa, civilian ake kashewa, baya da gata, baya da wane ne, musulmi, musulmi, musulmi. To an kashe soja. Sojan ma ba wani lakulakun soja ba, wanda ya ƙure duk abin da ake so a kai na soja ya ƙure, yana iya zama chief of army staff, amma an kashe shi shiru, kisan gilla shiru, ga shaidu ga komai an gani. To wallahi ya kamata fa a gyara zama. Wannan shine gaskiyar al'amari. Duk abubuwan da muke faɗa domin ya zama cewa an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar nan, kuma sannan kowa an ba shi haƙƙinsa na rayuwa. Mun ta yin huɗubobi a nan wurin akan haƙƙi na dukiya, haƙƙi na rayuwa, haƙƙi na kare mutuncin mutane, haƙƙi na kare masu addininsu, haƙƙi na wane. Waɗannan manya-manyan abubuwa guda biyar, duk wata hukuma ta musulunci abin da take karewa kenan. Kuma duk wata hukuma ko ta fir'auna ce, idan bata kare waɗannan abubuwan ba, wallahi babu zaman lafiya. A ce rayuwar mutum ko kuma wani dai misali tana cikin hatsari a hannun wasu mutane, addinin su yana cikin hatsari a hannun wasu mutane, mutuncin suna hatsari a cikin wasu mutane, dukiyan suna cikin hatsari a hannun wasu mutane, komai nasu na cikin hatsari a cikin wasu mutane. Sannan a ce za a samu zaman lafiya? Ba za a samu ba. Amma har yanzu a matsayinmu na almajirai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ɗora mana ɗawainiyan gaya ma jama'a da shiryar da su da nuna masu abin da ya dace da kuma ba gwamnati shawara kamar yadda muka ta yi akan abubuwa daban-daban, shawarwari akan harkar tsaro, shawarwari akan tattalin arziki, shawarwari akan yadda za a zauna lafiya, shawarwari akan yadda za a yi makasa addu'a ta zauna lafiya, komai muna tafi tare da goyon baya da ƙarfafawa na shugabanni da yi musu addu'a da taimaka musu ta duk hanyar da ake buƙata domin a samu zaman lafiya, a tsare ma kowa mutuncinsa da jininsa da dukiyansa. To wannan aiki muna nan muna ci gaba da yi, amma lallai ita ma gwamnati ta yi irin aikin da ke kanta, ta yi aikin da ke kanta na kare dukiyoyi da jinane da alfarma na al'ummar musulmi. Saboda musulmi zaka ce, to ina musulmi zai sanya kanshi? Can kudu da arewa an kashe shi, an bi shi, an ƙona shi, an sare shi, an ƙone mai dukiya. Baya da daman ya zama cewa a ce a wani ɓangare na ƙasa ya je ya kafa wani abin nan kamfani na kasuwanci, ya zama miloniya ko ya zama yana da dukiya, ko ya mallaki gida ko ya mallaki shago. Wallahi sai dai ya haya gida ko kuma ya haya shago. Duk wannan abu sanannu ne. Amma kuma duka irin waɗannan mutanen ga sunan duka ko'ina a kowane ƙauye daga cikin ƙauyukanmu suna nan suna hudodinsu cikin kwanciyar hankali, cikin zaman lafiya, cikin walwala, suna samun arziki, sun zama mawadata, sun samu gonaki sun mamaye, sun samu gidaje, sun samu shaguna, sun samu kasuwanni sun mamaye. Amma ba mu da 'yanci a can wurin, ba mu da 'yanci na kasuwanci, kai rayuwa ma ba mu da 'yancin yinta. Saboda me? Saboda addinin da muke bi. To rayuwa ba ta tafiya a haka. Dole doka, ko da doka ce wadda shari'a ba ta amince ba, ai an ce akwai abin da ake cewa constitution ko, wanda yake shi ke hukunta ƙasar nan Najeriya, wanda shi kuma a cikin tsare-tsarensa babu inda ya ba da damar a irin wannan ta'addanci, sannan kuma a yi sa'an nan a shalale.
Ba inda ya ba da irin wannan damar. To me ya sanya ba za a yi aiki da hatta wannan dokan wadda aka kakaba wa musulmi ana mai hukunci ba tare da yana so ba, a yi ta, a ɗabbaka ta akan wanda ya yi ta'addanci? Irin wannan abun fa shi ke sa ta'addanci ya ɓarki, wasu jama'a su ware, su ɗauki makami, kamar yadda ake fama da shi ɓangarora daban-daban, sa'an nan a zo a ƙara dasa wani bala'in kuma a cikin ƙasa. Gabacin ƙasa musulmi bai samu 'yanci ba, bai samu 'yancin rayuwa da kasuwancin ba. Arewaci abin nan, yammaci bai samu 'yancin rayuwa da kasuwanci ba. Arewan ma inda yake bai da 'yancin rayuwa, bai da 'yancin kasuwancinsa, bai da 'yancin walwala. Rayuwar nan tana yiwa haka? To wannan duka saƙo ne na bayyana ma gwamnati, duk da yake ta sani, da duk wani mai faɗa a ji, na cewa abin nan fa ya kai inda ya kai, ya kai inda ya kai. Kuma musulmi dubayyansu da aiki da littafinsu da tsire jinanan wasunsu, duk wannan karantarwa ne na addininsu. Amma yana da kyau tunda akwai hukuma, to ta nuna akwai hukunci, ta nuna akwai hukunci. Duk da yake akwai ɗare-ɗare na cewa anya za a iya yi, tunda har aka kashe soja. Muna maimaita wannan magana fa, an yi huɗuba a masallacin nan ta kai kusan biyar akan maganar kisan General Alkali da sauran wasu masallatai a ƙasar nan. Ba abin da ba a faɗa ba, amma shiru. Mutane aka zo aka ba da belinsu, ya abin yake, ya abin yake, wallahu a'lam. Su ma waɗannan da aka kashe da waɗanda aka raunata, Allah kaɗai san me za a yi, shin za a yi ɗin ko ba za a yi ba. Amma dai al'umma sun zura ido. Allah maɗaukin sarki ya kare mu, ya kare mana rayuwarmu da dukiyarmu da mutuncinmu da addininmu da dukkan abun al'amuran da muke gudanarwa. Allah ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Duk mai neman tada rigima da husuma da ta'addanci, Allah maɗaukin sarki ya mana maganinsa. Hukuma abin da take iya yi, Allah maɗaukin sarki ya ba ta ikon yi. Sa'an nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu haƙuri, ya ji kan waɗannan bayan Allah waɗanda aka yi ma kisan gilla. Sannan kuma musulmi, idan za mu gane, mu san cewa ba maganan ƙungiya, kai dai musulmi ne, ko kuma kai Hausa ne, ko kai Fulani ne. Ɗan ta'adda bai san cewa kai Bahaushe ba ne, ko kai ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, ko kai ɗan Izala ne, ko ɗan kaza ba ne ba. Wannan Hausa Fulani ko cewa musulunci kana sallah ya ishe su su ɗauki matakin da suke so a kanka. Don haka nan ya kamata musulmi su haɗa kansu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.